A halin yanzu dai abu uku ne suke ciwa Donald Trump tuwo a ƙwarya dangane da ƙasar Iran. Abu na farko dai shine dai maganar jagorancin ƙasar Iran. Domin biyo bayan haka ne ma Trump ya saki wannan zazzafar takarda kamar yadda kuke gani, inda yake faɗin cewa fa ranar Talata 7 ga watan April ɗin nan musu barazana akan cewa idan suka sake ba su buɗe Strait of Hormuz ba, to za ku rayu cikin wuta kuwa, ma'ana farmaki mai tsanani. Idan kuma kuna tantama, to ku zuba ido ku gani. Sai da cikin rubutun nan nasa fa a yau kuma ma yayi kuskure, domin a da baya ya fi rubuta "Praise be to God", yau kuma ya sa "Praise be to Allah". Kan take muku, a wasu rahotannin ma kamar irin su Brick News sun tabbatar da cewa fa Donald Trump fa ya gargaɗi ƙasar Iran fa da cewar fa idan har suka sake ba a cimma matsaya akan wannan tsagaita da wutar ba ta awa 48, to fa magana ta gaskiya zai bambame su, sannan kuma ya ƙwace musu man su da ke ƙasar su. Kun ji dai magana abu guda biyu da na faɗa a baya ta tabbata. A gefe guda kuwa, shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya gargaɗi state Isra'ila da kuma ƙasar Amurka, inda yake gaya musu cewa fa ya kamata a ce su dakata da irin wannan munanan hare-hare da suke kaiwa tashar makamashin nukiliya da ke ƙasar Iran wanda yake Bushehr da kuma energy facilities na fararen hula na ƙasar Iran. A nan gefe guda kuwa, ƙasar Iran ɗin ta mai da martani kamar yadda kuke gani dangane da kalaman Donald Trump, inda mai magana da yawun sojojin juyin juya halin ƙasar Iran inda yake tabbatar da cewa fa martaninsu zai zama wanda ya fi mafi muni wanda ba su taɓa yi ba a rayuwarsu, haka za su yi wa Isra'ila da kuma Amurka matsawar waɗannan abubuwa aka ce sun tabbata. A nan gefe guda kuwa, ɗazu rahotanni suke yawo kamar yadda BRICS News suka saka, domin suna ba da rahoton cewa fa JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, a halin yanzu kamar suna tattaunawa fa tsakaninsa da Foreign Minister Araghchi na ƙasar Iran da kuma waɗanda suke tsakani kenan wanda suke ƙasar Pakistan. Wannan Reuters ce ta nemo wannan labarin ta wallafa, inda BRICS su ma suka wallafa. Sai dai fa waɗannan maganganun ana nan ana ta yaɗa, musamman ma daga ƙasar Iran ɗin, cewar ba har yanzu su babu wata tattaunawa da ake da su, kuma ba wata tattaunawa da za su yi da wani dangane da maganar wani tsagaita da wuta. Babban burin ƙasar Iran shine gaba ɗaya ma a daina yaƙin. Saboda haka ba wai magana ce ta tsagaita da wuta ba, kuma sun ce ba za su yarda maganar tsagaita da wuta ba. A nan gefe guda ko, Donald Trump yana shan caccaka daga tsohuwar 'yan majalisa ce mai suna Marjorie Taylor Greene, inda take caccakar Donald Trump dangane da waɗannan kalamai da yi akan ƙasar Iran na cewa fa ranar 7 ga watan nan idan muka shiga, wato April kenan fa, idan har Iran ba ta yarda da wannan ƙudurin nasa ba, to fa zai bambame ta, inda take kiransa da matsayin kamar ma mahaukaci da kuma sauran kalamai dai waɗanda suke na manya ne tsakaninsu. To a ƙarshe dai Donald Trump ya yi kalamai ire-iren waɗannan fa kusan tun kafin tun da aka fara yaƙin nan, wanda a halin yanzu wasu na ganin cewa waɗannan kalaman haka za su zo su shuɗe, ba abin da zai iya yi sai dai hargagi da kuma surutai a social media. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, wannan fa last chance ne fa kamar shi Donald Trump yake faruwa. A ganin ku ko kuma a naku sanin, me kuke ganin zai faru? Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. To a ƙarshe dai ku shiga shafin nan na TikTok, ga link nan na saka muku, ku danna shi kai tsaye zai kai Play Store, sai ku yi downloading din wannan application din mai suna Jika Data Sub. Data su tana da sauƙi sannan kuma tana da aminci. Ku yi rijista da su, ku ci gaba da siyan data. Dama na gaya muku da zarar an samu application na data mai sauƙi, to zan dinga kawo muku shi. All the best.